Darussan koyon harshen Turanci tare da Abdullahi Ashwar.
Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan muna nan lafiya. Kuma sannan mu da sake saduwa a cikin shirin koyon harshen Turanci. Taken darasinmu na yau shine why, kamar yadda muke gani. Why ɗaya ce daga cikin kalmomi na question words, kamar yadda muka yi question words a baya, mun ɗauki what da where mun yi bayani a kansu, a yanzu kuma shine muka ɗauki why. Za mu gaya ma'anarta take in questions, a cikin tambayoyi, da kuma ma'anarta in sentences, a cikin jumloli. To, number one, ƙarƙashin tambayoyi aka ce, "Why did you come late? Why did you come late?" Me yasa ka zo a makare? Me yasa ka zo a makare? Why do you speak English always? Why do you speak English always? Me yasa kake magana da Turanci ko da yaushe? Me yasa kake magana da Turanci ko da yaushe? Jimla ta gaba, do you know why I said that? Do you know why I said that? Ka san me yasa na faɗa hakan? Ka san me yasa na faɗa hakan? Jimla ta ƙarshe a nan, why is he always blaming us? Why is he always blaming us? Me yasa ko da yaushe yake ɗora mana laifi? Me yasa ko da yaushe yake ɗora mana laifi? To, idan mun lura a nan wajen, mafi yawa a cikin tambaya kalmar why takan zo da ma'anar me yasa. Me yasa? Bari mu ji kuma a cikin tsurar jimloli yaya kalmar take zuwa da ma'ana. In muka waiwaya ga in sentences, a cikin jimloli, he did not tell me why he cried. Bai faɗa min dalilin da ya sa ya yi kuka ba. He did not tell me why he cried. Bai faɗa min dalilin da ya sa ya yi kuka ba. I know why you do not laugh. I know why you do not laugh. Na san dalilin da ya sa ba ka dariya. Na san abin da ya sa ba ka dariya. Number three, tell me why she is happy. Tell me why she is happy. Faɗa min dalilin da ya sa take murna. Faɗa min dalilin da ya sa take murna. Na huɗu, I don't know why you always smile. I don't know why you always smile. Ban san dalilin da ya sa ko da yaushe kake murmushi ba. Ban san abin da ya sa ko da yaushe kake yin murmushi ba. To, mun lura a cikin jimla kalmar why ta fi zuwa da ma'anar dalilin da ya sa, ko ta zuwa matsayin abin da ya sa. Haka zalika a wasu guraren ma za mu iya fassara ta da me yasa ɗin a cikin jimlar, kamar yadda yake zuwa a tambaya, ba tare da an ji jimlar ta samu tangarɗa a Hausance ba. Misali, tell me why she is happy, za mu iya cewa faɗa min me yasa take murna, faɗa min me yasa take farin ciki. To, ba matsala ba ne. Wannan shi ne da ake amfani da kalmar why a cikin tambayoyi da kuma kalmar why a cikin jimloli kamar yadda muke gani. A kuma nan wannan shi ya kawo mu zuwa ƙarshen darasinmu. Muna fatan kuna bibiyar darussa, kuna fahimtar su, haka zalika kuna ƙara maimaita yawan kallo domin ƙara fahimta da ƙwarewa. Mun gode da goyon bayan ku a gare mu, sai mun haɗu a cikin wani darasi na gaba.
Shirin Ashwar 360 TV ƙarƙashin jagorancin kamfanin Ashwar Media.